Tattare da shi. Amma ba ana nufin cewa in an ware shi shi kaɗai ba shi da wannan mahimmancin ba. Ka gane? Don haka ni ban ce gaisuwa ba ta da mahimmanci ba a musulunci, tana da mahimmanci mana, amma yanzu gaba ce ake kai na ana so a gane haƙiƙanin addini, ana so a gane haƙiƙanin gaskiya kan wata gaba da ake tattaunawa.
Alhamdulillah. Na gamsu.
To in muka buge da gaisuwa, yaya iyali, ya kaza ya kaza, jama'a suna jira, suna so su ji ina gaskiyan nan take, sai mu shagaltar da su da wani abu. Shi yasa ai nace a ajiye ta a gefe. Yanzu abin da yake faruwa, wani abu ne muka ɗauko na Shehu Ibrahim. Shi Wali Bakaki da ya zo ya so ya fassara, amma fassarar da ya jama'a ba su gamsu da ita ba. To sai ga ka kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa ka hawo, sai aka ce to a bari a ji daga bakinka. Wannan magana ga ta cikin littafin Shehu Ibrahim, ga ta cikin littafin Shehu Ibrahim fi Riyadut Tafsir. Gabar da ake da tsokaci a kai shine, za in gyara. Gabar da ake da tsokaci a kai shine faɗin Shehu Ibrahim cikin wannan littafin cewa wa idastamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu adh-dhikru wadh-dhakiru wal-madhkuru wahidan. Shine ake so a ji fassarar da kai zakai yanzu, shine raba gaddamar da zakai. Kaji Malam Sani Samanja, zaka iya ko kuma a sauke ka kai ma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na muna jin ka. Zaka iya?
Yawwa, ka ce a cikin Firiyadi Tafsir ko?
Eh, haka nace.
Yawwa, mujalladi na nawa?
Mujalladi na 4.
To da Allah ka bani minti 2 zan ɗauko shi.
To ɗauko shi.
Eh.
Zai ɗauko shi. Ya ce a bashi minti 2. To kun ga haka ake son tattaunawa. Kaga yanzu za mu gane mu ne muke fassara ta gatari. Mu mun ce Shehu ya ce da Allah da bawa za su dunkule su haɗe su cure su zama abu ɗaya, da Allah fa da bawa. Wani ya ce ba haka ba ne, Shehu bai ce da Allah da bawa za su zama abu ɗaya ba. To kaga tun daga ɗan ɗariƙa wanda daman littafin gidansu ne kuma ya hawo kuma Shehu ne dan har zawo ya ce da shi. Sani Samanja na gan shi da ɗalibai ya tara su suna ta zikiri suna ta wazifa. Akwai sanda ma yana tsakiya aka nuno shi yana suna ta dukan ƙirji sun kewaye shi. Kaga shi daman shehi ne a ɗariƙar, tunda har muridai yana da shi.
Gaskiya ne, mu ma shaida ne.
Yawwa, to kaga yanzu zai mana bayanin littafin. Eh.
Gaskiya. Tun dai kayan gidansu ne ba.
Yawwa. Kaga yanzu sai mu gane.
Inda zan kai mana bayani. Ilan mu ne muke ƙarya.
Kuma ni na ma ji ƙwarin gwiwarsa in dai ba in ya nemo nasa littafin zai yanki jeji ba.
Ilan ko ilan kuma a yage gurin a nashi littafin ba, bari mu gani dai.
A to idan an yage nasa, idan an yage wajen a nasa littafin ba sai na haska masa nawa ba.
Mu dai a namu akwai. Yau, aha, ka ji bayani.
Ai duk inda ta faɗi sha ne.
Gaskiya.
Shehu dai ya ce da Allah da bawa za su zama abu ɗaya. Domin kuma ba yanda zai yi a ce Allah ya zama bawa.
Ƙwarai kuwa.
A mu gaskiya a musulunci ba wannan. Allah ya zama bawa ba wannan gaskiya. Ko bawa ya zama Allah ba wannan a musuluncin Annabi Muhammadu. Amma tunda akwai a ɗariƙa kuma Shehu ya faɗi, to ga Shehu Sani Samanja zai yi mana bayanin, zai
Gaskiya.
Malam Alkanawi, Sani Samanja jiran ka yake tun ɗazu ka gama ya fara sharhi, jiran ka yake.
fassara. Eh,
A'a, ya ce zai ɗauko littafi ne ai.
wake har ya ma ɗauko littafin?
Ya ce zai ɗauko ne.
Ai cewa yayi zai ɗauko littafi, ni dai ganawa. Ganawa.
Ni ma ga nawa a hannuna, ina riƙe da ita.
Ah.
Jira nake kawai.
Ka ce lallai yau za mu sha karatu. Abin da shehune suke ɓoyewa gashi a sama.
Sosai.
Yau Malam Sani Samanja zai bayyana.
Gaskiya. Kwarai kuwa. Na ɗauko har da abin rubutu ma.
Kaga za ka samu malami kyauta kenan. Hajjotin za ka yi.
Gaskiya zan samu fa'idoji. Allah Sani, da Allah kai sauri.
Kai, Allah ya kyauta.
Maulana Malam Sani.
Malam Alkanawi, bari mu sauke shi mu ɗauko wani, in ya ɗauko littafin za mu dawo.
A'a, kakka sauke shi Malam Abdulrahman, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
A'a, kar ka sauke shi, kar ka sauke shi Malam Abdulrahman. Ƙyale shi, kar ka sauke shi.
Ina, ai ba a saukewa. Littafi zai ɗauko ba.
Shehi zaka ya yi fushi da kai, shehi zaka sauke. Yawwa.
Assalamu alaikum, na dawo kuma na ɗauko littafi.
Wa alaikum salam. Yawwa, ka ɗauko littafin?
To, bari in nuna maku, amma ba wai gaggawa za mu yi akan abin ba don mu fahimta.
Na'am, yawwa.
Wa
To yanda za a yi, kana ji, za mu gaya ma pejin ne kawai, mu baka dama kai sukuwa, mu baka fili kai karatu kawai.
na. A'a, ai sai kun ƙara buɗe bayanin da kuke so ku buɗe ɗa a kai da abin da
A ai mun buɗaɗa bayani, mun yi bayani, Shehu ya ce Allah zai zama bawa, da Allah da bawa za su haɗe su zama abu ɗaya.
shi ne wannan ko?
Mu kawai bayanin da muka yi kenan. Kaga yanzu kai shine.
Shi ne wannan? Yawwa, kaga number 4 ko?
Eh, na gani.
Yawwa, to, masha Allah. So, yanzu ina sauraron na nawa?
Yawwa, ka buɗe shafi na 300. Na 380, shafi na 380.
380.
Eh.
Na.
Shafi na 380. Mu kawai bayanin da muka ce shine Shehu ya ce da Allah da bawa za su zama abu ɗaya. Mu kuma wannan kafirci ne a musulunci. Ta yaya za a ce Allah zai zama bawa? Ko bawa zai zama Allah? Ta yaya da Allah da bawa za su haɗe?
So, da ka kawo wannan bayanin kuna saurare na?
Eh, yanzu za mu baka fage, kayi karatun ka karanto da kanka ka fassara, kayi sharhi, mun baka dama.
Ai, Alkanawi, wannan karatun ka daɗe kana yin shi.
A'a, ba matsala, amma dai tunda kana ji, in ma na shekara ina yin sa, yanzu dai kai dai yi mana shi. Kaga tunda na jima ma ina yi, to yanzu kai za ka yi bayani. Inda ba daidai nake yi ba, to yanzu kai za ka gyara ka yi daidai, mun baka dama. Muna jin ka.
So, a cikin wannan karatun da kai da kake magana,
Na'am.
mu duba nomban, akwai nomban hadisi ko kuma nomban da ya kawo number 2 a wannan shafin, inda shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa qala Ibn Jarir. Ina ga kaga gurin ko?
A ni ban ga wajen ba gaskiya.
Ka duba number 2 a daidai kan gaban da ka tsaya a cikin wannan layi na biyu.
Wallahi ni ban gani ba. Yanzu dai ai da ka fara jan karatun ka fassara mana farko kenan.
To, ba to bari ma bayani kafin dan yi haƙuri kafin in zo wannan bayanin.
Kafin a je wani waje.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana ja manzo Allah subhanahu wataala yana cewa ana jalisun man zakarani. Ka san akwai wannan hadisin?
Ci gaba, ci gaba.
A'a, ka san da shi cewa Allah subhanahu wataala ya ce ni
Da Allah kana ji, da Allah kada ka kawo wata gaba ko wani abu mu rinka gaddama a wajen, ba shine saƙonmu ba.
eh a'a,
Saƙonmu Allah zai zama bawa, bawa ma zai zama Allah, za su haɗe. Shine muke tattauna.
ba haka Shehu yake nufi ba. Shehu sai da ya kawo wannan hadisi.
To yanzu ja ka fassara, ja ka fara fassarawa.
A yi adalci.
Jawo karatun ka fassara, in ka fassara sai kai sharhi, ba matsala.
Inda ka ba ni dama ka bari in yi karatu na, in daga baya za ka yi formatin ɗin shi sai ka yi.
To ai yanzu so kake sai na shigo. A'a, to ai so kake sai na shigo. Kamata yi da muka baka dama kar ka tambaye ni ko ka ce ka san wannan, dan kada mu tsaya akan wani hadisi ai ta gaddama kuma ga main point da muke so mu je. To kar ka tambaye ni.
Kawai kai bayanin ka.
Ai shehi, wannan gabar maganar da ka ɗauka ka yanke ta, shehi dogoransa wannan hadisin. To yaya ba za a yi mashi adalci a karanta wa al'umma wannan hadisin ba? Eh, shine yace Allah subhanahu wata'ala yake cewa ni fa ina tare ko ina zaune da wanda ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, idan fa shi bawa ya ambace ni a cikin ransa, cikin nafsin ran shi, zakartuhu fi nafsi, zan ambace shi a cikin da Allah ka tsaya.
Na ga wajen. A na ga wajen ai. Wa ka koma shafin baya ne kai?
Ka ga wajen ko?
Ko ka wa ka koma shafin baya?
A wannan shafin ne na 380 daidai.
Eh to ni gaskiya kana ji, ni a nawa na 379 ne, amma je ka ci gaba.
Ya kawo namba. Bari in haska, bari in haska. Bari in haska.
A ka ci gaba ba matsala.
Kaga nomba ɗin da nake magana. Number 2 ga ta nan.
Eh na gani, na gani.
A cikin inda kake karatu ga shi nan.
Na gani.
Kaga gurin ko?
Na gani.
To kaga gashi nan. Kaga gashi nan number 2 qala Ibn Jarir. Kaza kaza wa kaza wa kaza. To amma ni duk ba ma nan nake kawo maka ba, sai nake kawo maka wannan hadisin. Ka gan shi?
Amma ka san wani abu?
Eh.
Wancan da kake kawowa ai mai ta haƙiƙin littafin ne ya rubuta ba Shehu ba. Shi wannan na cikin hamish ɗin.
A'udhu billahi.
Amma je ka, wanda dai ka fara kawowa shine nan maganar Shehu. Ci gaba.
Wanne kenan?
Wanda ka fara kawowa.
Yawwa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ce idan ka ambace ni a cikin ranka zan ambace ka, in ji Allah, a cikin raina nafsiya irin tashi.
Je ka ci gaba.
Sai ya ce wa in zakarani fil mala'i, idan ka ambace ni a cikin taron mutane, zakartuhu, zan ambaci wannan bawan Allah fil mala'i, a cikin taron mutanen kairan min misluhu, wanda ya fi misalin taron mutanen da ka ambace ni. To wannan hadisin ne Shehu yake fassarawa cewa lokacin da kake ambatan Allah kana tare da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ci gaba da bayani to.
Dan a wani hadisin yake cewa sam jinka da ganinka da tafiyarka da hannunka duk zai koma na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi ne ingantacce. Amma ba Shehu yana nufin ka zama Allah ba ne. Wannan shine.
Ci gaba to.
Ba wai Shehu yana nufin kai da Allah ku zama abu guda ba ne.
Ci gaba da karatun, ai baka wannan ba. Ka ci gaba da karatun.
Ban yi mai ba. Wannan ya kamata a ce mai fahimta ya fahimta. Iya nan ma.
A'a, ka ci gaba da karatun, ai yanzu mun baka dama, mu baka zo inda muka biyo ba.
Da aka kawo maka ka ce iya nan.
Ka ci gaba da karatun.
To.
Muna jin ka.
Ni wallahi ban fahimce ku ba, ban san inda kuke so mu je ba, iya dai mai fahimta, amma ku ƙara ɗora ni akan hanya a yi abin da kuke so ku fahimta.
Yawwa, abin da muke so mu fahimta, ai ka jawo nan, ka ce ga hadisi ka yi kaza ko? To, ka ci gaba da karanta littafin.
Wannan bayanin da na yi gaskiya ne?
A'a, littafin za ka ci gaba da karanta, ai har yanzu ba a zo gurin da mu muke tuhumar Shehu ba. Don haka ka ci gaba da karatun, za a zo wajen da kanka za ka zo, za ka biya. Ci gaba.
Ni nan kawai nake so in gabatar wa al'umma.
Mu mu ƙarasa kenan, ka ba mu dama inda ka tsaya ka yanke wa Shehu karatu, mu mu ƙarasa kenan.
Ai ku kuka fara yankewa, ai abin da kuka yi kun ɗauko wata kalma ne.
Ba matsala, za mu ƙarasa. Ba matsala, za mu ƙarasa, za mu ƙarasa mu tunda kai ba za ka ƙarasa ba, za mu ƙarasa.
In kuka ƙarasa idan da bayanin da nake ganin zan ɗora a kai sai in ɗora. Amma yanzu alkanawi, alhamdulillah,
Ba matsala, tunda kai ba za ka ƙarasa ba, mu za mu ƙarasa. Sai Shehu ya ce idan ba matsala da Allah, ba akan hadisi fa mu muke yin wannan ba fa, da Allah kar ka tsaye da mu a wani waje tunda kai ka kasa ƙarasawa.
hadisin nan da na karanta daidai ne. To idan ba a kan ai ba abin tattaunawa, ba amfanin tattaunawa.
To mu za mu ƙarasa.
Shehu ya ce idan
Malam Sani, kakka yi haka mana, Malam Sani.
A in ba bayanin hadisi
Ai ka ce yanzu a fito maka da abun, to bari a fito maka da abun, ka saurara a fito ma da shi, kakka damu.
Shehu ya ce idan Yawa, sannan kana ji dan gyara ma cikin inda ka karanta, gaskiya akwai kuskure.
Saurara. Bismillah malam.
Da inda Shehu ya ce tsaya ka ji, Tsaya ka ji in gyara ma, sannan sai in ci gaba daga inda ka tsaya.
Na isa in yi kuskure saboda ni ba masumi bane.
Nan cewa yi wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in, to nan sai kai kace wai khairan min mislihi.
Kai.
Kaga ba haka ba ne. Ka gane?
To gyara.
Yawwa, kaga ba haka ba ne, min mala'ihi ne. Dan duba da kyau, min mala'ihi. Ka gani?
Okay, sorry, na ɗauka fa abin nan fa'un ce a gurin.
Yawa, sannan kuma ba khairan ba ne, amma ba matsala. To inda sai Shehu ya ci gaba da bayani, sai Shehu ya ce idan, Shehu ya ce dan haka zikirullahi, ambatan Allah, akbaru, shi yafi girma, min zikiril abdi, fiye da ambatan bawa shi. Sai ya ce wa zikirullahi lil abdi, ambatan Allah ga bawa, huwa sababu, shine sababi, fi zikiril abdi lillahi, cikin ambatan bawa ga Allah. Sai ce ma yumkinu lil abdi, ba zai yiwu ba ga bawa, an yadhkura Allah, ya ambaci Allah, illa idza kana mazkuran inda Allah ta'ala, face shi bawan ya zamanto abin ambato a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Shehu ya gama wannan magana, shi yasa sai nuquta nuquta dot kenan. Sai Shehu ya ci gaba da bayani, wanda shine inda muke tuhumar Shehu, ba ma can ba. Sai Shehu ya ce wa adna maratibiz zikiri. Sai Shehu ya ce wa adna maratibiz zikiri, ya ce mafi ƙasa na matakan zikiri. Sai Shehu ya ce zikirul lisani, shine zikirin harshe, shine mafi ƙasa na matakai na zikiri, inji Shehu Ibrahim. Sai ya ce fa idza ala zikri bil lisani, idan ya shuɗe ya ci gaba kan zikiri da harshe, sai ya ce wasala, zai kai shi bawan kenan, ila zikiri, zuwa zikiri, ma'a tafakkur bil qalbi, tare da tafakkuri da zuciya. Ya ci gaba da bayani, ya ce wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba ya shuɗe akan haka, Shehu ya ce wasala, zai kai ila zikir, zuwa ga zikiri, ma'al ghaibati amma siwahu, tare da ɓuyan abin da ba Allah ba. To ga inda muke tuhumar Shehu. Sai Shehu ya ce wa idza istamarra ala zalika, in ya shuɗe ya ci gaba akan haka, sai ya ce wasala, shi bawa zai kai ila halatin, zuwa wani hali, yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan, wanda da azzakiru shine bawa wanda yake ambatan Allah din, da almazkuru shine Allah din da bawa yake ambato, da azzikiru shine lafazin da bawa yake amfani da shi. Shehu ya ce waɗannan abubuwa guda uku za su dunkule su kasance abu ɗaya. To nan ne muke tuhumar Shehu, yaya Allah zai haɗe da bawa su zama abu ɗaya? Shi yasa yanzu abin da wani ya ce ba mu fassara daidai ba, to abin da muke fara cewa shine kai ka ja wajen nan ka fassara kowa ya ji. Shin haka ne Shehu ya ce da Allah da bawa za su dunkule su haɗe su cure su zama abu ɗaya ko bai ce ba? Shine muke so kai ka ja ka fassara, nan ne topic ɗin. Kaji za ka iya ja ka fassara jama'a su ji ko ba za ka iya ba?
To, bari in koma, Allah ya sa in gano gurin.
A'a, wajen da ka tsaya, kana tsayawa a wajen. Ai ci gaba ne daga inda ka yanke wa Shehu karatu.
Ai, da inda kake so wa izastamarra.
Yawa, shi nake so a ja a fassara, na'am, ja ka fassara.
Yawa, wato ala zikr ala zalika.
Na'am.
A bisa zikirin da yake yi shi bawa abba bawa kenan. Amma Ni fa a karatun da kai kafin a zo nan ma, to akwai ƙarin bayani wajen izan zakaran lahu akbar min zikril abdi.
Ba wai zakaran lahu ba, zikirul lahi. Kaga fa na karanta, amma kai ka maimaita ma sai kai kuskure.
Zikirin lahi akbar min zikril abdi.
Zikiru Zikiru mudafun ne da mudafun ilayhi, zikirullahi.
Mala Alkanawi, Malam Alkanawi, me kake jin ina cewa? Karin kai gaba na an san maganan ka mana.
A to ai na ji kana zakarallaha ko kuma zakarallahu kake cewa idan zikirullahi akbaru min zikiril abdi.
To a nan ɗin nan da kai bayanin nan shi kan shi baka fito wa da mutane ƙuryanan abin da shehi yake nufi ba.
Ba matsala, ni duk ba wannan ne ya dame ni ba. Abin da ya sa ma na karanta nan kai ka tsallake.
A'a, ai matsalan daga nan ta taso.
Ni inda ya dame ni, kana ji, inda ni ya dame ni da bawa da Allah za su zama abu ɗaya, shine zaka ja ka fassara.
In baka fahimci nan ba,
Nan ne ni ya dame ni, nan ne nake da buƙata.
Shehu bai taɓa faɗan haka ba. Shehu bai taɓa faɗan haka ba, kai kake faɗan haka a rishin fahimtar ka.
To yanzu shikenan, dan a gane ni nake faɗi. Wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin, fassara kowa ya ji. Shehu bai faɗa ba, ni ne na faɗi, fassara a ji. Wa idza istamarra ala zalika.
Abin da Shehu yake fassarawa wancan hadisin da ne maka bayani shi ne Shehu yake bayani.
Ba matsala, eh, amma yanzu ja bakin ka fassara. Ja bakin yanzu ka fassara.
Shi ne Shehu yake bayani.
To na ji.
Jinka da ganinka
Ba matsala fa, ja bakin ka fassara. Wa idza istamarra ala zalika.
idan wato bawa ya wuce a bisa wato zalika haka wasala ila zai sadu ko zai isa ila halati ya zuwa kasantuwa ko halin da yake ciki ya kunu zai kasance. Ai daga nan ne kake son maganan ya kunu ko?
Yakunu zai kasance, ci gaba, ci gaba, kakka tsaya.
Azzakir wal madhkuru, azzakir wal zakir wal madhkur wahidan.
Yakunu zikiru.
Haka ne?
Eh, yakunu zikiru, fassara mu je.
Nan ne kake so? Eh?
Fassara mu je, yakunu zikiru.
A zai wato zai kasance shi mai zikiri kenan.
A'a, zikiru fa aka ce fa, ba zakiru ba, zikiru, yakunu zikiru.
Na'am. Yakunu zikiru zai kasance shi wato zikirin da ake
Yawa, wazakiru
da wanda yake zikirin,
bawa kenan ko bawa ne yake yi ko?
da wanda yake zikirin kuma wane ne? Kaga kai ka kawo bawan shi dai Shehu bai kawo ba.
A ba ana cewa wani zakiru ba, a ce wani ai zakiri ne.
Kuma je dai ko ma waye, kaga yanzu kai sharhi, kaga kai sharhi.
A'a, daman ai haka ne, zakiru dai bawa ne, ana cewa wani zakiri ne, wani zakiri ne. To yakunu zikiru.
Ai abinda nake so mutane su fahimta.
Ba matsala, wa zakiru, kakka tsaya, kakka tsaya, dan Allah ƙarasa fassara wa ko za ka yi wani bayani. Wa zakiru
Na'am, da shi wato mai zikiri
wal mazkuru.
da wanda ake ambato.
Waye ake ambato?
Kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah.
A'a, wannan zikiru kenan, wannan kalmar la ilaha illallah zikiru kenan. Wal mazkuru, waye ake ambatan?
Waye matsayin la ilaha illallah?
Waye ake ambatan da kai bayani? Wal mazkuru.
Ai shine nake so, waye matsayin la ilaha illallah? Ni kai nake so ka tambaya.
Wal mazkuru, wal mazkuru da kai bayanin me al mazkuru, waye shi?
Abinda ake ambato.
Wa ake ambato?
La ilaha illallah.
A wannan zikiru kenan. Baka ji manzo Allah ya ce afdalu zikiru, wannan afdalu zikiri la ilaha illallah, afdalu zikiri ba.
Kaulu la ilaha illallah ba? Ko kai la ilaha illallah ne baka so mai zikirin ya zama to ya ta narke a jikin shi?
A'a, abin da yake faruwa kana ji, ita la ilaha illallah zikiru kenan, haka manzon Allah ya ambace ta.
A'a.
Afdalu zikiri shine la ilaha, kaga zikiru manzon Allah ya ce, to ka tsaya inda manzon Allah ya ce, bai ce mata almazkuru ba. Abin da ya ce wa la ilaha illallah wa azzikiru, la ilaha illallah kuma zikiri ce. To amma almazkuru a nan me ake nufi da almazkuru a nan?
To wanda ake ambato, mu je yadda kake so.
Waye ake ambato?
Waye la ilaha illallah?
Waye ake ambato? Ka ce wanda ake ambato, wa ake ambato?
Shi ne na tambaye ka wane ne la ilaha illallah? Ina tambayar ka.
La ilaha illallah kalma ce wacce ake tsarkake Allah da ita, amma wa ake tsarkakewa?
Okay, ba ta nufin Allah?
Okay, wato to ai da ka ce Allah da baka wahal da ni baka ce almazkuru shine Allah, shikenan.
Ai shi yasa karatun ku bai da nisa. Shi yasa karatun ai a nan ne aka
Bai da nisa ko? Ba matsala, kakka damu. Yanzu tunda dai ka ce almazkuru shine Allah, tsaya ka ji.
shi wannan azzakiru ɗin nan da ake magana wal mazkur da abin da ake ambato la ilaha illallah, to wahidun sun ya narke ya zama cewa a'a shi la ilaha illallah wannan ita ce gabansa, ba wai ya zama Allah ba.
Ba ha?
Sannan kuma wannan a ƙarƙashin hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga tsaya da Allah, kana ji? San mu za ka yi mana sharhi ba mu fahimta ba. Almazkuru kace shine me? Dole sai mun fahimta sannan zaka tafi sharhi. Ya kawai zaka zo mu karanto karatu ka ajiye ka kama bayani kawai? A'a. Waye almazkuru? Dole sai mun san waye almazkuru, sai mun san wane ne azzakiru. Dole sai mun sani. Ta nan za mu fahimta to shehu me yake nufi. Kaga Sani Saman da kuna tozartar da kanku, almazkuru shine Allah, azzakiru shine mutum. Shehu ya ce da mutum da Allah za su zama ɗaya kawai shine. Eh, wannan karatun ko ɗan firamare ya san haka yake.
To yanzu kai misali kai fa kake ƙoƙarin raba la ilaha illallah da Allah.
A'a, ba wai misali ba, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne?
Yanzu kai fahimtar ka a alkanawi
Ko ɗan firamare kana ji, ko ɗan firamare ya san ismul fa'il shine azzakiru. Ko ɗan firamare ya san ismul maf'ul shine al-mazkur.
a ilimin addini ai ni ban ma kai firamare ba, yanzu ni ina ganin yanzu na fara aji ɗaya.
Kana ji, ismul maf'ul shine al-mazkur. Shehu da larabci yayi magana. Dan haka al-mazkur shine Allah. Shi kuma azzakiru shine mutum, to da mutum da Allah za su zama ɗaya. Haka shehu ya ce, in kuma ba haka ya ce ba i bayani.
Ba haka shehu ya ce ba, kai ne ka faɗi haka. Ba haka shehu ya ce ba a lokacin da ka zo kana la ilaha illallah da wannan kalma kun zama ɗaya.
To ba matsala, waye azzakiru? To waye azzakiru? Tunda a'a, tsaya da Allah, kana ji, idan kana so al'umma su fahimci gaskiya, idan nace abu kaza sai ka ce ba haka ba ne, kaza ne, sai ka gyara.
Allah
Da nace azzakiru mutum ne, kai azzakiru ba mutum ba ne a wajen ka, sai ka ce ba mutum ba ne, kaza ne, shine. Azzakiru ba mutum ba ne?
to ka je kai sallah, an kira sallah.
A'a, kana ji?
Allah ya sauke shi.
Ƙara ke kawai muna
A'a, dan girman Allah
Kanawi,
na yi da ƙara ke mana malam muna
kakka fake, ku ci gaba da AA, ku ci gaba da AA, zan yi shiru, ku ci gaba da AA, zan yi
Alkanawi, da Allah koma mu yi karatu.
yawwa muna nan malam alkali.
shiru, ku ci gaba da yi da AA.
A'a,
Malam Sani ƙare ke mana.
a'a.
Kaga akwai azzikiru, akwai azzakiru, akwai almazkuru. Da Allah su za a fayyace mana malam Sani.
Eh, da Allah zan tambaye ka.
A'a, ai ba maganan tambaya ba ne malam Sani, da an ƙarike tukunna.
Da Allah, me matsayin la ilaha illallah?
In ka ƙarike sai ka yi tambaya. Sai aka ji mana da ka ƙarike ne sannan sai ka yi tambaya.
A'a, me matsayin la ilaha illallah?
Kaga azzikiru, menene azzikiru? Ba zikirin ne ba?
Kaga a kunan abin da kuke so ku kore sunan Allah da ya kaɗaitu la ilaha illallah ɗin nan, to su kuke so ku kore ku ɗora mashi wai
Saurara ka ji mana. Azzikiru menene ba zikirin ne ba malam Sani? Ba wanda yake son ya kore. Yanzu malam Sani, idan ka fassara nan gurin za a gane korewan za a yi ko ba korewa ba.
wato ku ɗora ma zakiru ɗin nan.
In ka fassara nan gurin shine za a gane.
Wannan shine gaskiya.
A'a, ya haƙuri ka ji malam Sani, kwantar da hankalinka. In ka fassara nan shine za a gane korewan ne ko ba korewa ba. Dan Allah ka fassara mana. Bismillah malam Sani.
Kaga hadisin nan
Yakunu dhikru wadh-dhakiru wal mazkuru wahidan. Dan Allah mu je malam Sani.
wai yanzu wannan fa kalmar ita ce na nuna ma Alkanawi, ka duba fa Alkanawi sai da ya ce bai san wancan, bai ma san gurin ba. Ana jalisun man zakara, ana jalisun man, ai daga nan maganar ta taso ta shehu daga wancan hadisin ne wallahi.
Ni duk ka ƙyale nan gurin, ka ƙyale wancan maganar duka malam Sani. Tsaya ka ji. A'a, to ai kai hadisin ma baka karanta shi daidai ba jalisun ba ne malam Sani, jalisun ne ba jalisun ba ne. Baka karanta shi daidai ma gaba ɗaya.
Ko ma menene dai, ko ma menene.
Kuma ni a hadisin ma karan kanta ina tuhuman shi shehu. Wannan hadisin da ya karanto babu irin ta haka yanda ya kawo, amma ba shi muke magana ba. Mu ƙarike wannan maganar tukunna. Yau yanzu ka fassara nan gurin ne kawai. Yakunu dhikiru wadh-dhakiru wal mazkuru wahidan. Kawai yanzu shi za ka yi mana.
Ni hadisin ma ban yarda da ita ba yanda Shehu ya kawo. Ni ban yarda da wannan ruwayan a haka ba yadda Shehu ya kawo, amma ba ma a kai nan ba tukun. Nan gurin ya kamata mu gane Mu gane nan gurin da kyau, Malam Sani.
Kenan magana babu ita ce. Tsaya ka ji ba. Eh, daman yau kawai nishaɗi ta kawo ni na zo nan. Na san cewa
A'a, ka yi haƙuri, Malam Sani. Karatun nan za ka yi mana, kaga azzikiru, kaga masdar kenan, sai ka ji mana, kaga Malam Alkanawi ya fara gaya maka.
yau dai Alkanawi ya tabbatar da cewa shi bai taɓa fahimta. A tsaya da Allah.
Kaga azzikiru masdar kenan, shine zikirin karan kansa.
A'a, ya tabbatar da bai san karatun da na nuna mashi ba. Sai ma bari in nuna maka don ka ƙara karatu.
A'a, wallahi ba ni ba za ka nuna mun wannan ba, shi ma ya sani.
Idan kana so kai wannan bayanin dole ka dawo daga nan.
Hadisin ma baka iya karanta shi daidai ba, Malam Sani.
Shafi
Kuma wannan ruwayan yanda Shehu Ibrahim ya kawo shi kadai ya kawo ta haka a littafin hadisi babu ita haka.
ko ma menene, ko ma menene na nuna maku dai ko ban iya ba.
Don haka ba za mu matsa can ba.
Ka ga daga nan?
A'a, mu can da za mu gama da can sai mu dawo nan, kakka damu.
Ka ga daga nan? Sannan ka duba nan, ba ma Shehu ya fara kawo ba, Shehu Ibrahim ya kawo ya fara kawowa ba, ka duba waɗanda suka kawo.
Wallahi duka a gabana suke. Ina zuwa ka ji, to tsaya, saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji.
Ka gane?
Idan Ibnu Jarir ɗin da aka faɗa ya kawo kamar yadda Shehu ya kawo, yau ɗin nan zan koma ɗariƙa. In haka kake ji. Au ya gudu. In har zaka kawo Ibnu Jarir yanda ya kawo haka Shehu ya kawo, yau ɗin nan zan koma ɗariƙa. Yanda Shehu Ibrahim ya kawo, yayi abin da yake yanda ya saba ne abin shi. Ya haɗa hadisin sa ya kawo abin shi. Amma ba haka Ibn Jarir ya kawo ba. Abin da shi Shehu Ibrahim ya kawo, ya kawo hadisin ne ana jalisu man zakarani. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mithlihi, haka ya kawo min mithlihi. Bayan kuma shi Ibnu Jarir ba haka ya kawo nashi ba. Kar kai ma Ibnu Jarir ƙarya. Ibnu Jarir abin da ya kawo tasa gashi na ya ce qala li Ibnu Abbas hal tadri ma qawluhu ta'ala wa la dhikrullahi akbar? Qala qultu na'am. Qala fama huwa? Qultu at-tasbih wa at-tahmid. Gashi nan shine magana Ibnu Jarir, ya ce wa takbir fi salati wa qira'ati al-Qur'an wa nahwi dhalik. Yace qala laqad qultu qawlan ajiban ma huwa kadhalik walakinahu inma yaqulu dhikrullahi iyyakum indama amara bihi aw nahani anhu wa idza dhakartumuhu akbaru min dhikrillahi iyyahu. Wannan maganan babu inda aka kawo ta haka nan. Shehu Ibrahim yayi abin da ya saba ne. Yawwa, hadisin ba haka take ba, ba haka take ba yanda ya faɗa wai fi mala'in khairun min mislihi, hadda wani min mislihi, ba haka ba ne. Yawwa, amma ka fara fayyace mana wancan azzikiru wal zakiru wal mazkuru, shi ya kamata ka fayyace. Malam Usman, barka da shigowa. Malam Usman na kusa.
Ina nan malam, eh, barka da
Abdullahi ya ce wai wawa dan wahala ba ko.
Naje nemo maka shine bashi ma kwata kwata gaba ɗaya a gidan.
Ya bace.
Gaba ɗaya ya sauka daga gidan gabaki ɗaya.
Azzikiru masdar ne. Azzakiru ismul fa'il ne, al-mazkuru ismul maf'ul ne. Da haka zo a fayyace mana su. Masdar me take nunawa? Gashi azzikiru. Yawwa, azzakiru ismul fa'il ne, waye fa'il ne?
Haba malam, Sani Sabon shi sai bar gidan gaba ɗaya, ya kamata ya dawo mana. Tun daga littafi a nishi.
Al-mazkuru ismul maf'ul ne. A zo a fayyace mana. Ga wani Abdullahi ne yana ta zagi, ɗauko shi da Allah ya fitar da abin da ke ran shi. Kar bakin ciki ya kashe shi. Malam Usman. Allah ɗauko shi, oh, kar bakin ciki ya dame shi. Muhammad, kai ma za ka fayyace mana ne azzikiru din wa zakiru wal mazkuru. Dan Allah ka ji abin tausayi. Wai ƙara Ibnu Jarir. Maganan da Ibnu Jarir ya kawo daban, maganan da Shehu Ibrahim ya kawo daban. Ka ce wai Ibnu Jarir ya kawo irin shi a ina? Allah shi kyauta. Wannan hadisin da tun muna yara ake karanta mana, yau ka zo ka ce za ka yi mana wasa da hankali.
Wallahi ya gudu gaba ɗaya ba gidan.
Zai gudu abin shi ai.
Yawa Ibrahim ya saba abin da ya saba ne yayi, wai khairun min misli.
Assalamu
Ina
To dama shi ne kaɗai ma
alaikum.
ruwayan khairun min misli take?
ya fara kawo irin hadisan da babu su.
Ƙarya yake, babu wani ruwayan khairun min.
Ruwayoyi nawa ya kawo irin waɗannan zaka ji ya faɗi magana ma. Kuma magana zaka yi shine na farko da ya faɗi ta ba za in aka je ba za ka kawo samun na biyun shi ba.
Ba ga wancan hadisin yayi ba ya ce
Assalamu alaikum.
Wa
Assalamu alaikum.
kuntuhu ba.
alaikum salam.
Wai ya fassara azzakir wal mazkur ko ya gudu?
Alaikum salam. Ya gudu.
Ya gudu.
Wato kana ji nan ne danjar fa. Nan ne danjar.
Eh wala yana son ya waske ne ai. Shi yasa na riƙe shi a tsaya a gurin.
Eh, nan ne danjar. Kai, wannan mutanen ba sa son gaskiya wallahi. Gashi ya ce da Allah da bawa za su zama ɗaya.
Eh
Ta ya Allah zai zama bawa?
to
Ga gabar da muke.
ai wallahi tallahi mala Alkanawi, in har za su ce ba haka ake nufi ba, to Shehu Ibrahim ma bai san larabci ba. Bai san larabci ba. In har za a ce wai ba haka ba ne bayanin kaza ne yake, a to bai san larabci ba. Shi bayanin da yake so ya faɗa din da larabcin ba zai iya rubuta shi ba ne sai ya rubuta haka. Ga wali bakaki ya dawo, wali bakaki ya kai an gama da kai.
Ya haƙuri ba mu san ka ba.
Hat an gama da kai.
Shi da kuke mu dariya, shi da kuke mu dariya kuma shi ke da gaskiya.
Wane ne?
Shi wanda ya tahi sai ya didin nan.
To da kai da shi wa ya fi gaskiya yanzu?
Ai ni gaskiya aiki na tahi mun yi tafiya sai yanzu na hau wallahi. Shi ne ban san yadda aka kare ba.
A to ba kai baka da gaskiya kenan kai ma.
Saboda mi?
Yanzu ka fayyace mana azzikiru wa zakiru wal mazkuru, ka fayyace mana waye ake ce ma azzikiru, me azzikiru?
Shi shehun wai shehun bai gamsu da ku ba?
Shehu ya guda ai, ga takalmin shi nan ya manta da shi a gidan kana gani.
Aban ni zan kai mai shi insha Allah.
A'a sai dai ka kai mana wannan bayanin, me azzikiru?
Shi zikiru wato ambato.
Yawwa, to me azzakiru?
Shi mai ambatan.
To me almazkuru?
Shi abin da ake ambatan.
Aka ce wahidan.
To
To shi ma ka fassara wahidan din mana.
Dai ma tawili.
A'a ban san tawili, yanda ka fassara wa'ancan ka fassara shi shi ma.
To ɗaya ne.
Me ka eh?
Eh?
Ka ce mene? Me ka ce? Na ji kaman ka ce ɗaya ne.
Eh, baka ji ba?
A'a ban ji ba. Ban ji ba.
Yawa bari ma tawili.
A'a ban da tawilin, ka gama tukunna sannan sai ka yi tawilin.
To na ji, eh haka na ce.
Menene ka ce?
Kai me kace?
A'a me ka faɗa kai, ka maimaita ne saboda in ji. Kaga ɗazu ban ji ba da kyau.
To ga to wahidun
Eh shine mene?
wato ɗaya ne.
Yawwa ɗaya ne. Yanzu in na fahimce ka, kaga da zikiri da mai zikirin da wanda ake ambata a zikirin duka abu ɗaya ne. Haka ne?
Eh, amma da ma'ana.
A'a tukuna, a bar ƙyale ma'anan tukunna, in ka faɗi wannan tukun sai a zo kan ma'anan. Haka ne?
Eh, na ce eh.
Duka abu ɗaya ne.
Na'am, na'am.
Duka abu ɗaya ne dai, haka yake.
Eh, suna da alaka.
Duka abu ɗaya ne. A'a ba alaƙa aka faɗa ba a gurin ai.
Eh, duka.
Abu ɗaya ne aka ce. Duka abu ɗaya ne. Eh?
Eh, suna da alaka.
A'a ba fa alaƙa ake magana ba wali, ka ji tsoron Allah.
To tsaya, na je a kalma da kalma duka abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne. Ba wani magana a kalma da kalma, abu ɗaya ne.
Eh, a kalma haka aka ce. Eh, haka larabcin ya ce.
Yawwa to yanzu kai idan ka ce la ilaha illallah kai ma ka zama Allah kenan ko?
A'a.
A haka ne mana, ba gashi abu ɗaya ne ba. Kaga yanzu azzikiru shine la ilaha illallah da zan faɗa.
Eh.
Azzakiru ni wanda nake na faɗi la ilaha illallah din.
Wanda ya ce la ilaha illallah. Eh, kai kenan.
Almazkuru shi Allahn da na ambata.
Eh.
Sai aka ce duka abu ɗaya ne. Yanzu kaga in na ce la ilaha illallah ni ma na zama me? Na zama Allah kenan fa.
Da haba yaushe?
A ga yanzu gashi in ji Alhaji Ibrahim.
Haka zama? To yawwa, to tsaya ka je da abin yake.
Yanzu wannan maganan da Alhaji Ibrahim yayi ba haka ba ne.
Allah ta'ala, a'a haka ne, amma ba yadda ka ɗauke, ba yadda kake ɗaukar ma'ana ba haka take ba.
To yaya ma'anar take?
Yawwa.
Da shi zikirin da mai ambatan da abin da yake ambatan da wanda ake ambatan duk ɗaya ne. Abin da shehi ke nihi ya dawo kan yau, ya dawo kan tauhidin nan dai na ƙololuwa.
Muna jin ka. A'a, ba maganan tauhidin kololuwa ake yi ba, maganan zikiri ake a gurin ai. In ka kalla tun daga bayan ayan ai wala zikrullahi akbar. Ai kanta ne yake magana, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kaga zikrullahi ake magana, yawwa. Shi ake magana, kan ka ce wani tauhidin kololuwa.
Fita za mu Yanzu za mu ta.
Ba fitan da za ku yi ba sai ka fayyace bayanin nan.
Eh, wallahi wasa riƙe wai ta zai da Allah ga wai ta.
A ba wani fitan da za ka yi. Ba za ka fita ba wani.
Oga, da Allah ba za mu hita ba ne, sai ake tsaro.
Ba ita zan yi ba.
Ya Allah.
Yawwa, to kai.
Ni zaka ba oga. Kana da kai da za mu hita kawai ita. Za mu fita mana. To ga ina wanda ba ma ba wasu ne ga mu.
A'a, idan ai magana oga muka yadda da shi.
Da
Ai shi wannan ba oga ba ne.
To da oga naku ne wallahi, daga ganye dariya yake yi.
Magana oga muka.
Dariya yake yi. Wallahi dariya yake. Ya haɗa ni da ku, ya bani da ku.
Ai wali kawai sai ka fayyace mana bayanin lai. Yanzu da ina cewa la ilaha
Kana jin ga ƙara
Wai malam, eh, wai yau bai wali ba kake ne yake neman hanyar guduwa,
illallah na zama Allah.
a to
subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
bari in tsaya. Bari in tsaya ka tsaya.
Gaskiya wali bai dace ka gudu ba.
Tsaya, ban guduwa ba, guduwa zan ba, ga yanan ce manya mai gida zai hito ta kayan ya hito, bari mu tsaya. Yau ina jin.
Na'am, Malam bismillah.
Eh malam, eh ne ke ma magana shi zaka mun bayani.
An ban magana ne tsaya.
Na'am, yanzu da na ce la ilaha illallah na zama Allah kenan fa a magana Alhaji Shehu Ibrahim.
Yau wa ka je da abin yake, yau wa ka je da abin yake.
To,
Ka gane? Yauwa, kai karan kanka idan kai da awa cewa kai Allah ne. Idan kai da awa kamar yanzu da wannan tauhidin kawai ka gano wannan tauhidin, sai ka ce sai ka tsaya kai Allah ka takar ka zauna dan dare.
ba maganan da ake yi ba kenan, ba da awa na yi ba, ni yanzu Shehu Ibrahim ne ya maida ni ai. In dai shi ya faɗa ya ce da na ambaci Allah shikenan zan zama da ambatan Allah da na yi, da ni da na ambaci Allah, da Allah da na ambata duka mun zama Allah.
Eh, to za ka je da abin yake.
Haka ya faɗa.
Eh, to za ka je da abin yake. Yauwa, za ka je ya yadda abin yake. Yauwa, shi da mai ambatan da wanda ya ambata da wanda aka ambata din a lokacin duk abu guda ne.
A'a, ya to ya aka yi suka zama abu guda?
Yauwa ba
Akwai ayan da ta nuna haka?
eh.
Akwai ayan da ta nuna haka?
Ta nuna mene ne?
Cewa ɗin irin haka ɗin sai a zama abu guda ɗin gaba ɗaya. Akwai ayan da ta nuna haka ne?
Yanzu ka yarda da tajalli ko baka yarda da tajalli ba?
A'a, me tajalli kuma?
Eh.
Me tajalli?
Kada ya bar topic. Kada ya bar topic.
A eh, na ba tafi. Yauwa, mu koma kan tajalli da fana'in.
A'a, a'a, ba shi za mu je ba. Mu gama wannan tukun.
A ai cikin bayanin nan wai kai Aliyu
Dama nan gurin fana'i ne ko tajalli ne wannan?
Yauwa, to bari in ga ma mene ne. Yauwa, kana ji? Fana'i ne. Kana ji?
A'a, ya aka ya zama fana'i?
Yau ka gane shi fana'i fa yana tare da tajalli ne ai.
Ah, yanzu ina zuwa. Dama Allah subhanahu wataala ya taba ambatan wani abu fana'i ne.
Wai kai ina alkanawun?
A'a, da ni za mu ci gaba, kakka da mu kare da ni tukunna.
Mun kare to.
Dama Allah ya taba ambatan wani abu fana'i ne. Bayan shi tajalli da kake magana, gashi can Allah subhanahu wataala ya yi tajalli ma dutse, dutse ya rugurguje.
Wai kai tsaya. Eh, wannan an yi haka. Isa annabi Musa ko?
To kai kuma ta ina ne Allah a ina ne Allah ya taba yin tajalli ma wani mutum? Akwai aya da Allah ya ma wani tajalli?
To yanzu eh gata.
Akwai aya? Tun dai gashi Allah ya ma dutse tajalli, dutse ya rugurguje har Annabi Musa ya faɗi ya suma.
Eh.
To yanzu akwai ayan da Allah ya ma wani tajalli?
Yanzu fassara man kullu man alaiha fan.
A'a, ni zan fassara ma, fassara dai sai mu gane tajallin a ciki.
A ga fassara man ka.
Dama fan shine tajalli.
Da fassara man sai ni da fassara ka.
A shine ai tambaya ne ai.
Da haƙuri fassara.
Fan shine tajalli. A'a, fassara kai, hujjar ka ce ka kawo ai.
Ni ba fasa a'a, yo ni ka jajjawo man ka ce in fassara, kai ma gashi sai ni.
A'a, ni ban ce ma ka fassara ba, ni na fassara abina ne.
A to yanzu dai ni ma ina gani ina so a fassara man kullu man alaiha fan da Allah ya yi.
Duk abin da yake kanta zai kare, gaba ɗaya zai kare.
Akan me?
Akan me? Akan ƙasa. Zai kare. Wa yabqa wajhu rabbika, abin da zai saura kawai shine Ubangiji. Kowa zai mutu, kowa zai zama bashi sai Allah shi kadai.
Yauwa, amma
Mutuwa ne ake taɗi a nan. Kowa zai zama ya mutu sai Allah shi kadai.
yauwa, to tsaya kai yauwa, to tsaya. Ishiru.
Amma ina zuwa, saurara, a'a, karatu zan baka, ya haƙuri na tukun.
A wannan a yanzu zan iya karatu na ciki.
Ka saurara mana, a'a, tsaya mana, a'a, ya kake sauri?
Na ma so a yau haka take. To na ai dai na har zan riƙe maka wallahi na yadda zan.
Kaga sai aka ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, abin da zai saura kenan Allah madaukakin sarki.
Eh.
Kowa zai mutu, kowa zai zama babu shi sai Allah.
I i i i i na
Kaga kenan da kowan, da akwai kowan, daga baya ne sai kowan zai zama babu shi, Allah zai ɗauki ran kowa, zai zama babu sai Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da ake magana a ayar, amma ba tajalli ba ne.
al al eh.
In kuma tajalli
A za a ba fassara mana.
Malam AA, Malam AA, kuma shi fa a nan maganan zikiri ake fa, ambatan Allah ake kako ba.
ne to sai mu na'am. Shine to kaga kuma
Za a yi ma fassara.
Bayan masu ambatan Allah fa.
wancan ba ma zikiri suka yi ba ma aka yi musu haka.
Yawa, ba zikiri ba ne shi
Ha ba wai wa ce ma zikiri, wai ku ba ku bari in ga muku abin da ake nufi tsakanin Allah ya taimake ku an yi kira.
Wali ba kake tsaya, a wali ba kake, kana so kai wayo da haka. Wali ba kake tsaya, maganan fa zikiri.
Allah ya taimake ku an yi kira.
A ina, sai ka tsaya, sai ka tsaya wali,
Wali ba kake
Na
tsaya kawai, ka tsaya kawai.
maganar zikiri ba. Shehu Ibrahim ya ce wai da zikiri da ambatan da zikirin Allah za su zama abu ɗaya, za su zama Allah.
Duka za su zama Allah, za su zama abu guda.
To yanzu wannan bayanin da aka yi shi wannan ina Shehu Ibrahim samu wannan tafsiri?
shin yanzu kahin Allah, afuwan, astaghfirullah alazim, in kafin halitta a tsaya, a wannan ba haka nake ni ba.
Kai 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 wali, eh, subhanallahi, la haula wala quwwata illa wali, inna lillahi wa inna, a wannan tauhidin, a wali, inna kafin mene,
A'a wallahi tuntuba harshe ne. Kai tuntuba harshe ne ba. Ba wani inna lillahi, ba wani inna lillahi. A'a,
Inna lillahi wa inna
inna lillahi wa gani.
la haula wala, wali ka gama da mu.
Eh, kana ji, ba haka na ce ba wallahi, tuntuba harshe ne. Ai ana kuskure abu baki ya ƙwace ko. To ka ji cewa ne abin yau ana yi, ina yin tuntuba harshe yau tuntube ne.
ilaihi. Haka ne, ana yi wani gaskiya, ana kuskure baki.
To yanzu abin da ne yau abin da nake nihi, kafin halitta ai akwai Allah ko?
To sai to babu komai, ci gaba.
To kafin halitta yadda akwai Allah nan shi kadai ne, haka kuma sai bayan da an yi halitta kuma sai an koma can kamar yadda yake da shi da kafin halitta yi, wato halittu sun yi fana suna nan, ka gane, sun yi fana'i.
A'a, da aka yi halittan, a'a, ka ce fa kafin a yi halitta ne.
Tsaya, yanzu fa cikin halittun ake magana fa.
Tun dai aka yi, tun dai aka yi, to kaga da ba su kenan aka yi su. Kuma da aka yi sannan kaga akwai su.
Eh, to ai sun yi fana'i ne ai.
A'a, ba fana'i, ina Allah ya ce sun yi fana'i? A wata aya Allah ya ce fana'i suka yi? Kawo mana aya.
Malam kan ma kai ka wani guri ko ku tsaya kan maganar zikiri. Yanzu wannan
Wai kai ka ce wata aya.
Ku ci gaba ma Malam Usman, zan shiga sallah
ambatan Allah ne ta
Kana ji?
ne. Ci gaba kawai.
wali ba kake, wali ba kake, wai ba Allah ba ne ya ce bayi su ambace shi ko halittu su ambace shi?
Yau ni ma zan shiga sallah yau, Allah ya taimake lokaci justice for
Tsaya mana, tsaya,
A'a, ka tsaya, ka tsaya kawai, ka
Bakaki,
tsaya,
tsaya.
justice for Bakaki.
tsaya, wali ba kake, a tsaya mana.
Na fasa shiga, na fasa shiga.
Wali ba kake,
Eh,
Daga nan ina gani.
wali ba kake, wali ba kake,
to ku duba, ku dinga duba comment, ku ba ku duba comment wallahi.
wali ba kake, wali ba kake.
Na'am.
Ba Allah subhanahu wataala ba ne ya ce a bayi halittunsa su ambace shi?
Yanzu kai sallah ke ba kai koko?
Tsaya mana, tsaya. Ainihin inda nake lokacin sallah bai ba. Tambayan da muke, ba Allah ba ne ce bayi su ambace shi?
To ni he in ɗau. Wai tsaya, Allah ya turo ni in kare wannan abin ne ko ni eh
Eh, ba annabi ya koya mana za mu ambaci Allah ba? Saurara mana, ba annabi ya koya mana inda za mu ambaci Allah ba? To yanzu ka koma cikin tunda annabi ya bayanin wannan ayan wala zikrullahi akbar, ka ga mana inda manzo Allah
eh, sallallahu alaihi.
Allah bai turo ka dama ka kare ba kawo.
ya ce masa sahabbai, eh, ko almajiransa ko ahli baitinsa, inda ya ce
Eh,
Allah bai turo ka ka kare ba amma kake bi amma kawo.
musu da Allah, eh, da zikiri, eh, wai da mai ambatan za su iya zai su zama abu ɗaya.
A to amma ai kai har kana ko kai ka ce aje ai sallah ko?
Akwai wannan bayanin? Malam ya ji ai sallar shi.
Ai ƙyale shi da Allah ya tafi.
Wali baka ki.
Allah ba zai iya karewa ba.